منه. والزيتون والأعناب ومن كل الثمرات. والشمس والقمر. To, ba kare shigowa ba ko? مختلفا ألوانه. Yau kamar ni ma ban jin karatu fa. تأكلوا منه لحما طريا منه حلية تلبسونها. والفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يا سلام. رواسي أن تميد بكم وأنهارا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفلا تذكرون. نعمة الله لا تحصوها. وما تعلنون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. يا سلام. إله واحد. لا يؤمن. بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. يا رب. الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. يا رب. لا يحب المستكبرين. قيل لهم ماذا أنزل ربكم؟ قالوا أساطير الأولين. أوزارهم كاملة يوم القيامة. أوزار الذين يضلونهم بغير علم. ما يزرون. يا ذا الجلال والإكرام. فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر To, mita yayi, yayi, yayi. Na'am, yayi. Yanzu dai a sauke ta.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukan yabo da godiya su tabbata zuwa ga Sarki Allah, tsira da amincin Allah su tabbata kan fiyayyen halitta annabin mu Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Lallai ne duk wanda ya masa biyayya da gaskiya zai samu tsira duniya da lahira. Haka kuma duk wanda bai masa biyayya da gaskiya ya hasaran duniya da lahira. Allah ya sanya mu cikin waɗanda suke manzon Allah biyayya dare da rana. Bayin Allah, barkamu da wanga rana mai albarka, rana kenan ta Alhamis, wanda ta yi daidai da kwana daidai 9 na watan Safar, shekarun hijiran annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, barinsa Makka zuwa kasan Madina tana da shekaru 1448, wanda ta yi daidai da 23 na watan 7, shekarun miladiya Annabi Isa fadan Yahudu da Nasara tana da 2026. Wannan rana za ta kafa mana shaida gaban Allah idan kiyama ta kai. Bayin Allah, babu shakka ga mu nan cikin wanga gidan rediyo mai girma mai albarka, Haske Rediyo 91.7, a kan wanga murya mai girma mai albarka, Sautu Darul Hadis, Sautu Darul Hadis, Sautu Darul Hadis. Murya kenan da take zuwa muku da Alkur'ani da hadisan nan na annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayin Allah, babu shakka muna tare da limamin mu, shugaban mu na babban masallacin nan namu, Jami'u Takwa, haka kuma shugaban mu na babban makarantar nan namu, Ma'had Darul Hadis Lidirasat Islamiyya, Sheikh Anas Tawfiq Ibrahim Al-Bakri. Malam zai ci gaba da karantar da mu kamar da malam ya saba. Malam ya shirya, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
صلى الله عليه وسلم.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai. Bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da alayen gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya tsira da aminci zuwa gare su, sa'annan da wanda suka biyo baya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, muna roƙonka in za ka kashe mu, ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah, ka rayar da mu tashin alqiyama Ahlus sunna wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka ikhlasi. Ya Allah, ka ba mu ikhlasi.
Amin.
Sannan Allah, muna roƙonka karfafuwa a bisa sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya, ka bayyana muna ita. Ka ba mu ikon biyayya ga gaskiya. Ka ba mu ikon dagewa kan gaskiya. Sannan Allah, muna roƙonka ka bayyana muna karya karya, ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kada ka hada muna su. Alabashi mu rasa inda za mu bi ko wanda za mu kama. Rijal haular Rasul. Bayin Allah, Duk sanda muka zauna wanga bigire, muna iya gwargwado daidai misali mu yi diving a cikin rayuwar manzo Allah. Shi rayuwansa da rayuwar sahabbansa, kai bayan Allah, hatta ma muna ficiruwa ga rayuwar manzo Allah da rayuwar sahabban, mu ciro har mu kai zuwa ga rayuwar kafiran, don mu gane irin kafircin wa'annan mutane, kamar yadda wancan sati muka yi. Kafiran kuma daban-daban. Akwai kafirci irin suna Abu Jahal, Abu Lahab, Umayya da Uqba da su Utba da Shaiba ibn da su Utba da su Shaiba, wa'annan kuma suna nan, da su Walid ibn al-Mughira, wa'annan akwai nasu. Sannan kuma akwai kafirci irin na Yahudu da Nasara zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma ga kafirci irin suna Musailamatul Kadhab, wanda wancan sati manzon Allah gaba ne kalli manzon Allah ya ce da manzon Allah shi ma manzo ne. Ya ce ushiriktu fil amr, ya ce yanzu ina son gaya maka Allah ya min sako, ya yi sako zuwa gare ni, kai manzo ni ma manzo. Shi manzo Allah ya sa mai Musailama al-Kadhab, Musailama al-Kadhab. Daga nan na ce muku ba laifi ba ne in aka samu wani zindiki mai barna cikin addini a ɗauki wani suna a dora masa. Shi yasa kake ji ana cewa ra'sul jarima na Bauchi, ra'sul jarima na Ghana. Saboda me yasa? Akwai ra'sul jarima na Senegal, akwai ra'sul jarima na Morocco. Lafiya, saboda sun yi ta'addanci. Daga cikin maganganunsu kowa Allah ne. Shi yasa kana neman da ya ijrami mugun mutum, ba wanda ya kai ya ce ya nuna har ya ce wai bayan Allah ma Allah ne. Muna fahimta ko? To shi yasa bayan Allah wanga duka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sa masa Musailamatul Kadhab. Ya sa masa me? Musailamatul Kadhab. Ina jin mun ga wanga karatun baki ɗaya. To mafi yawa in muka shiga nan mu shiga nan. To yau za mu yi diving zuwa ga wani abin da ya faru cikin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Darasi na cike da shi mai yawan gaske, wanda yake ana kiransa rihlatun nabiyyi ila Ta'if, tafiyan manzo Allah zuwa ga garin Ta'if. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi da'awa tun daga ranar da Allah ya aiko shi. Wato mu ce shekaru risala kenan, mun gane ko? Muka ce shekaru risala ba hijira ba, domin hijirar manzo Allah yana farawa ne bayan manzo Allah ya yi da'awa after 13 years. Mun gane ko? Wato an aiko manzo Allah kuma gabanin 13 years nan. Shi yasa manzo Allah ya shekara 13, bayan shi kuma ya yi hijira, ya yi shekara 10 cikin ina? Madina. Shi yasa an hada nan ga 13, aka hada nan 10, sha samu 23. Shi yasa muna bayanin hijira, da'awan da manzo Allah ya yi Makka ba shi ciki. To Annabi Muhammad an aiko shi Makka, an aiko shi ranar da aka ba manzo Allah manzanci, da ya fara da'awa har shekara daidai 13 cikin Makka ne. Da manzo Allah ya yi da'awa ya kai shekara 10, manzo Allah ya zauna ya yi nazarin shekara 10 na irin da'awan da ya yi, she ya ga ba abin da ya fi cin ƙarfi cikin da'awan kaman kafirci. Bi ma'ana kafircin kafirai ya me ya yi tsanani. Kai bayan Allah, wannan shekara 10 nan, shekara ciko na 10 nan, Annabi Muhammad
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin wani mummunan hali da tun da Allah ya aiko shi bai taɓa samun kai cikin wannan mummunan halin ba. Masoyin shi Khadija bintu Khuwailid, habibatu Rasulillah, wanda manzo Allah ya ce inni qad ruziqtu hubbaha, ya ce yana daga cikin arzikin da Allah ya bani ni manzo Allah soyayyen Khadija.
Na'am.
Soyayyen Khadija. Shi yasa Allah ya azurta ka da su, ka samu macen da kake so tana son ka, arziki ne na Allah.
Allahu akbar.
Muna fahimta ko?
Ina.
Ka samu mace kuna soyayya, ba daɗin wasa yake da shi ba. Ko ba ka?
Ina.
To arziki ne na Allah. Kuna fahimta ko?
Na'am.
Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi wanga labarin Khadijan, da iko Allah mun zabi rana mu yi bayanin yanda mu'amalan ya fara har ya kai Nana Khadija, manzo Allah ya burge ta, har ta tura abokiyanta Nafisa ta yi ma manzo Allah magana, soyayya ya shiga, aka ya rasa, aka daura aure da zaman da suka yi. Mun yi wannan bayani.
Insha Allah.
Shi sa manzo Allah yana daga cikin abin da manzo Allah ke so ƙwarai bayan soyayyan Allah da soyayyan ga addini, Khadija. Wannan ta ce da manzo Allah, ka gani Khadija, na ɗauki kaina na baka, na ɗauki arziki na kuma na baka. Khadija bayan mace ce kyakkyawa, akwai arziki, akwai dangantaka. Lokacin da ma ita da manzo Allah suka daura auren, ya tabbata cikin tarihi akwai manya-manyan Makka da suke neman ta da aure.
Allahu Akbar.
Suna neman ta ne, amma ita ta je wurin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa zuwan Khadija cikin rayuwar manzo Allah ba ƙaramin arziki ba ne. Sai aka wayi gari wani babban al'amari, mummunan al'amari da mutanen Makka suka yi ma manzo Allah da Banu Hashim da su Abu Talib da su Khadija, suka musu tawaye. Tawayen ba a ciniki da su, ba a sayayya da su, ba a auratayya da su, ba a komi da su. Suka yi su manzo Allah tawaye, su manzo Allah suka kebe a cikin Shi'b Abi Talib shekara 3, har ya kai ba abinci, su manzo Allah da sahabbai ganye ake ci.
Wayyo Allah.
Wanga al'amari, daga cikin wanda aka yi wanga al'amarin da shi ita Khadija. Shi yasa bayan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji Allah ya karya wannan sanction nan, aka dawo gida, Khadija ta yi rashin lafiya. Maluma sun ce ta yi rashin lafiya, wannan rashin lafiyan ya kai zuwa ga barin ta duniya, ta koma lahira. Manzo Allah ya shiga cikin mummunan hali. Manzo Allah na ji da na Khadija, sai kuma ga na Abu Talib. Ko kuma ina ji kamar na Abu Talib ya zo sannan na Khadija. Khadija ta rasu, Abu Talib ko ya rasu. Maluma suka ce as-sanadul khariji was sanadud dakhili, pillars guda biyu, pillar na cikin gida da pillar kuma na, wato pillar na cikin ɗakin manzo Allah da pillar, wato na cikin ɗakin manzo Allah Khadija, na waje kuma wa? Abu Talib. To da Abu Talib ma ya rasu, she wautan yayi ma manzo Allah yawa. Barin ga muku ba, in kana neman babban wawa wanda wawancinsa bai da al'ada, wawan mushiriki.
Kwarai.
Wanda bai san Allah ba, ba wawancin da bai iya yi.
Kwarai.
Mushiriki wanda ya iya ya hada Allah da wani. In kana neman mara hankali da zai maka wauta, in kai kai kanshi saya. Wautan yayi yawa. Na Abu Talib ne, na Abu Lahab ne. Kai, wanda dama ba su yi ma manzo Allah wauta, yanzu bayan mutuwan Khadija da Abu Talib suna wauta. Cin mutunci nike son ku gane, cin mutunci ba wanda suka raga da manzon Allah. Bar ma na gaya muku, set record in the street. In ana neman wanda aka fi cin mutuncinsa tun da Allah ya yi duniya har tashin kiyama cikin al'amarin da'awan ga, wanda aka fi wulakantawa, wanda aka fi mai izgili, wanda aka fi mai kazafi da cutarwa, manzo Allah ne rakam wahid. Wallahi ba wanda zai iya ya samu irin na manzo Allah, baka iyawa. Kai, inda Allah zai jarabci wani mai da'awa cikin gabariyan mu baki ɗaya irin na manzo Allah, wallahi in kai ba kai hankali ba ka fail. Don abin ya fi ƙarfin wa? Ya fi ƙarfin mutum. Ya fi ƙarfin me? Mutum. Manzo Allah ya kalli Makka, ya ce tun da na yi da'awan ga bai yi, na yi, na yi bai yi. Manzo Allah ya zauna ya nazari, sai manzo Allah ya yi tuna da Ta'if. Ina jin garin Banu Thaqif kenan. Mutanen Ta'if gari ne wanda yake, Ta'if is a strategic place. Gari ne wanda yake lamarin garin na da ban sha'awa. An ce masu arzikin Makka, masu arzikin Makka, kowa na da bungalow, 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 bungalow Ta'if.
Suna da gonannaki, gonannaki Ta'if, saboda yana taimakon su lokacin zafi, musamman irin wanga lokacin. Yanzu haka ina muku bayanin ga ana zafi sosai, waktu saif kenan ko summer kenan, ana zafi, shi yasa suna zuwa Ta'if. In sun je Ta'if wurin ake shakatawa. Shi yasa masu arziki suna da wato properties wurin da mutanen Makka suna da properties Ta'if. Tafiyan shi da Makka, ina jin kaman tafiya awa guda ne ko da mota kenan. Amma kafa, kafa, wanga lissafi na zan bayar ga lissafi wanga zamani kenan, akwai hanya da kyau, kai kana da hanyar da zaka bi. In zaka yi tafiya da kafa, tafiyan kwana 3 ne. Ba ma lokacin su manzon Allah ba, da ba hanya sosai. Su zamanin su manzon Allah ba hanya. Kuna fahimta ko? Cikin duwatsu ne, cikin daji ne, wani lokaci kai zaka kai wani wuri, kai zaka bude hanya. Kuna fahimta? Da manzon Allah yayi nazari, sai ya ga cewa ga Ta'if, gari ce mai albarka, mutane kuma masu daraja, masu mutunci. Manzon Allah ce, tunda Makka sun yi, tunda na yi Makka bai yi ba, kuma an aiko ni ne zuwa ga mutanen duniya gaba daya, to bari in sheka in je Ta'if. Manzon Allah yayi tunani ce, in Allah ya bani sa'a Ta'if, Allah ya taimake ni, na yi da'awa, na yi wa'azi, na samu taimako, na samu mutanen Ta'if suka yi kalmar shahada. Manzon Allah ce zan saura wurin ne da taimakon su mu yada addini duniya.
Allahu Akbar.
Kai, an ce da manzon Allah zai fita ma, yayi fitan da kada mutanen Makka hankalin su ya zo kai. Shi yasa da manzon Allah za shi, shi kira wani yaro. Allahu akbar. Yaro mai albarka, yaro mai albarka, wanda ake ma suna Zaid bin Muhammad. Wannan lokacin, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga baya ya fita daga Zaid bin Muhammad ya koma Zaidu bin Haritha. Zaidu Ibnu Haritha. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Zaid, cikin watan Shawwal, cikin watan Shawwal, maluma suka ce, kharaja ilaihim fi shahri Shawwal min as-sanati al-ashirati lin-nubuwwa.
sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya fita, ya ce da Zaid, mu tafi. Tafiya fa, ba doki, ba rakumi, tafiya da kafa. Za a bar Makka a je mai Ta'if. Tafiya kafa, ba annabi, ba annabi, ba annabi, tafiyan kafa. Yanzu zaka ga masu da'awa ana cikin 4x4, 8 cylinder, ana kai kawo, ana zuwa, ana koma. Wayansu ma suna hawan jirgi suna sauka ne. Kama ga ba annabin Allah za shi Ta'if da'awa, ba doki, ba rakumi, ba jaki, tafiyan kafa. Shi yasa kaka ga kana da'awa, Allah bai bude maka ka samu wani duniya, ka ce ko da'awanka bai samu karbuwa ba ne. A'a, a'a, a'a. Wani lokaci man kana da'awa, Allah ya bude maka duniya, babban jarabta ne. Don manzo Allah ya ce ma sahabbai, mal faqr akhsha alaikum, walakin akhsha an tubsata alaikum ad-dunya fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatuhum. Manzo Allah ce, ban ji muku tsoron talauci. Tsoron da nake yi ne, ku yi da'awa, ku yi da'awa, Allah ya fadada muku duniya. Ga arziki, ga gidaje, ga manyan motoci, ga manya-manyan daloli da euro da pound sterling. Ku shiga garin ga, ku hau plane ku sauka nan, ku hau plane ku sauka nan, ku hau plane ku sauka nan. Allah ya bude muku duniya. Karshe wanga duniya ya hallakar da ku. Kuma mun ga masu da'awa da yawa da Allah ya bude musu duniya, she lafazin su na da'awa ya sake. Ko ba haka ba?
Kwarai.
Wani ma abuta zai yi da yan siyasa, she da'awan shi ya sake. Wani abuta zai yi da manyan gari, she da'awan sa ya sake. Wani taro kurun za a gayyaci malamin, da ya shiga cikin wannan taron ya zauna da wayansu jama'a, in ya komo she fara batun usulubi. Manzo Allah ya ce, an tubsata alaikum ad-dunya, a shimfida muku duniya. Bayan an shimfida muku duniya, ga 4x4, ga account daloli na ciki, gwamna abokinka ne, minista abokinka ne, zai fara ce maka, ai yanzu an wuce wurin, kuna shan shayi, kuna shan drink. Shi kuma ce, eh, gaskiya mun duba da kyau. Da ka koma nan, shi ka fara ce, jama'a, yanzu usulubi lafiya, ka fara shiga cikin 8 cylinder 4x4 Land Cruiser, ka fara shan AC, yanzu za ka yi ma da'awa gyara. Allah ya kiyaye.
Amin.
Manzo Allah ya ce, a bude muku duniya. Wallahi mun gani Akwai waɗanda yanzu haka saboda duniya ta shiga hannunsu, wallahi in ka duba da'awansu na shekara 10 da na yau, kai kanka ka san suna da jawabi da za su gaban Allah. To Allah ya kiyaye mu da.
Amin.
Ga manzo Allah zai tafiya daga nan, daga Makka zuwa Ta'if, ba rakumi fa, ba jaki, ba doki, balantana mota. Ina ma mota a lokacin? Tafiyan kasa. Manzo Allah na gaba, Zaidu na baya. Mukaddara tunda an ce tafiyan kwana 3 ne, manzo Allah yayi tafiyan kwana 3. Wannan kuma tafiyan kwana 3 nan da maluma suka kaddara na yanzu zamanin fa, tafiyan kwana 3 ba hutu ciki. To yanzu za ta yi ana hutawa, za ta yi ana kwana, za a yi kusan kwana 5 ko kwana 7 sannan manzo Allah ya kai kasan Ta'if. Shi Annabi Muhammad Ayi haka, ayi haka malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da sanatun nubuwa na da shekara 10 cikin watan Shawwal, shiga manzo Allah garin Ta'if. Da manzo Allah ya shiga garin Ta'if kwana 10 yayi, 10 days. Me yake yi? Yad'uhum ila tauhidillah. Yana shiga ya fara da'awan tauhidi. Da tauhidi ya shiga. Da ka shiga zaka fara wa'azi. Manhajin na annabawa da manzanni shine mai tauhidi. Bai yiwa ka bullo gari zaka fara musu wa'azin aure.
Sam.
Bai yi. Ko zaka fara musu wa'azin tarbiyyan yara. In ta fara tarbiyyan yara, yara mushrikai ne, ko ne tarbiyya ne banza ne. Dole shi an dora su kan me? Shi manzo Allah ya fara da'awan tauhidi wa tarki ibadatil awthan. Haka manzo Allah ya fara. Abin illan garin da shi manzo Allah ya fara. To amma ga mu duba ya manzo Allah ya fara da'awan, ku duba usulubi. Da manzo Allah zai fara da'awan, bai zo ya ja kafa teburi ba, a sheje wurin manyan gari. Tawajjaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila sadati Thaqif wa ashrafiha. Sai ya je wurin manyan Thaqif da masu daraja, ‘yan fada aji. Salamu alaikum. Manzo Allah ya shi. Suka ce, ya Muhammad, marhaba Muhammad, me kawo ka? Zo ka zauna. Manzo Allah ce, na zo wurin ku ne. Suka ce, to zo ka zauna. Dama sun san shi. Daga ciki manyan garin sosai wanda yake su ne, in ji Asante ce okukudam ko haka ke faɗi. Manyan gari sosai wanda in suka faɗi bai tashi. Kai barin ga muku wani abu, wanda kusan maganar su addini ne. In na ce kusan maganar su addini ne wurin mutanen garin, sama in suka faɗi bai me? Bai tashi. Su uku ne. Wanga mutanen in manzo Allah ya targetin su ya same su, buƙata ya biya. Domin da sun riga sun yi imani ya kare. Manzo Allah bai da wata wahala. Amma kun ga mutane ukun ga, in manzo Allah bai same su ba, to babban problem na gaban manzo Allah. Wa da wa da wane ne? Abdu Yalail wa Mas'ud wa Habib, abna'u Amr ibn Umayr, abna'u Amr ibn Umayr. Abdu Yalail da Mas'ud da Habib, dukkansu yara, babansu shine wa? Amru Ibnu Umayr. Allah ya daraja su. Suke da Taif, Taif na hannunsu ne haka. Shi manzo Allah ya zauna, jalasa ilaihim, jalasa ilaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya zauna wa arada alaihim da'wata. Manzo Allah ya fara da'wa, ya ce, ya Abdu Yalail, ya Abd Yalail, Mas'ud, Habib, ba komai ya kawo ni ba. Na yi da'awa Makka shekara 10. Ni da kuke ganin nan, Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ma'aikin Allah ne. Allah ya aiko ni zuwa ga mutanen Makka. Na yi wa'azi, na yi wa'azi, na yi wa'azi. Shi yasa na zo zuwa gare ku. Kuna da turu da kuke bauta, turun ba Allah ba ne. Ba wa ilahukum ilahun wahid. Manzo Allah ya yi wa'azi, ya yi wa'azi. Shi yasa manzo Allah ya ce, shi yasa na zo wurin ku ne. Abin da nake nema wurin ku kun shi ne, ku yi imani, ku taimaka mini wurin yada wanga da'awa. Ya so darajan da mutuncin Allah mutunta ku, daraja ku har ƙarshen duniya. Da ya manzo Allah ya fara wanga magana, she gudansu, ina jin Abdu Yalail kenan, she ya ce, in dai kai manzo ne, ce Muhammadu, kai ke cewa kai manzo, in dai kai manzo ne, to ashe in dai kanka kai manzo ne, da akwai mugun aiki da yi, she na je na yi shi.
Manzo Allah ce, ya ce da na sheka da gudu na je na yayyaga riga, na yayyaga tufafin Kaaba. Kai ya ce kai manzo ne. Kai ga Muhammadu, ka duba ido mu kana ce maka kai manzo ne. Shi manzo Allah ya ce to Mas'ud, kai ma me zaka ce? Shi ce ya Muhammad, ama wajada Allahu ahadan ghairak? Yanzu Muhammad, zan tambaye ka Muhammadu, don Allah magana da kake faɗi mun ga kace kai manzo ne. Manzo Allah ce ni manzo ne. Shi ce yanzu an ce Allah bai ga kowa duniya, bai samu kowa ya aiko ba shi kai. Ama wajada Allahu ahadan ghairaka yursilhu? Shin Allah ga manya-manya ya ta ƙirga mutane, ya ce Allah bai ga kowa ba, ba samu kowa ba shi kai. Duniyan ga duka kai ne ƙarshen manzo. Yanzu a ce wai kai ne Rasulullah, ba annabin ƙarshe har tashin kiyama, ba kowa she kai. Duban duniyan ga duka ba ga kowa ba she kai. Hai Muhammadu, karyan ga yayi girma, yayi girma, yayi girma. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kun ganda mushrikai suke yi, suke shegu na uku. Shi na uku maluma sun ce kana aqalahum, ya fi su duka wayo. Shi ya fi me? Ya fi su duka wayo. Ku jabi ne faɗi. Ya ce wallahi la ukallimuka abada. Ya ce Muhammad, zan bari ka sani, la ukallimuka abada, magana da kai ya kare, ban yi abadan, ba abin da zai sa yi magana da kai. Shi manzo Allah ce lafiya? Ya ce la in kunta rasulan min Allah haqqan fala anta a'zamu khataran min an arudda alayka al-kalam, wala in kunta takdhibu ala Allah fama yanbaghi li an ukallimaka. Yace la in kunta rasulan min Allah haqqan, in dai lalle kai manzo ne daga Allah da gaske ba karya ba ne, wa kaddara haka ne, fala anta a'zamu khatara. To maka in dai kai zaman kan ga kai manzo ne ba karya kake yi ba, to yi wani kalma na ba'a kanka babban danja ne kaina, ban karewa lafiya. Yace zaman kan ga in dai kai manzo ne, to kafi ƙarfin ninga ba kowa bai magana da kai, balantana har yi kalman da zai taba ka, ban karewa lafiya. Shi yasa in dai kai manzo ne ma, to ni dai ban shiga harkan ka, ban magana da kai, balle ka sami magana. Sannan in kuma kai ba manzo ba ne, karya kake yi, ni na fi ƙarfin magana da makaryaci. Kun ga dabara ko? Wato tanan ma bai magana, tanan ga kuma me? Bai magana. In ji Habib kenan. Yace in dai kai manzo ne, ai maganganu a taba ka, an samu problem. To kaga kan wanga na ce ban magana da kai, na yi daidai. Sannan in karya kake yi, ni girman da Allah ya bani da mutuncin da Allah ya bani, na fi ƙarfin magana da makaryaci irinka. Shi yasa ni ba zan yi magana ba. Manzo Allah ya duba, na farko ke da daɗi, na farko ke da daɗi, ko na biyu ko na uku. Maganganu ba su da me? Ba su da daɗi. Wato su uku duka kowa ya kiya kenan ko? Shi manzo Allah ya ce idh fa'altum ma fa'altum, tunda ku kun kiya, kowa ku kadai ba ne, faktumu anni, tunda ku kun kiya ba ku kadai ba ne. Annabi Muhammad ya ce tunda ku kun kiya ba ku kadai ba ne, faktumu anni, ina neman abu biyu wurin ku, ku ɓoye, ku rufa mai asiri, ka ku bar labari ya kai Makka kamar na zo nan gama har ban samu karbuwa ba, ku dai ko da saur tsakani da ku. Ko kuma a'a, abu na biyu, tunda ba ku kadai ba ne, ku ka ku gaya ma mutanen duniya abin da ya gudana tsakanin ni da ku, kuma rinfitan shiga cikin Ta'if, yi magana da mutane, wanda ya imani shikenan, wanda bai imani ba kuma shikenan. Suka ce la, bin duka ba baka. Suka tara da manzo Allah wawaye. Wawaye ake tarawa. Wawaye ake me?
Tarawa.
Ake tara. Duk lokacin da za a yi shirme, wawa ake turawa. Sufaha'u, su ake me? Su ake turawa. Wallahi wawaye ne. Duk lokacin da ake so a je a yi shirme, ka duba In ka samu manya biyu ko uku cikin out of 100, 97% duka wawaye ne.
Na'am.
Masu darajan garin ba su yi. Shi aka tara mai wawaye, aka tara mai yara, aka tara mai mata. Allahu akbar. Wanga al'amarin ko yanzu ma haka ne. Yanzu ka duba duniyan ga yanzu haka, kaman Ghana ga haka. Ku duba hatta ma siyasan da ake yin ga. Kamar yanzu haka da John Mahama ya zana wani abu ko Bawumia ya zana wani abu. Wallahi je ka duba ƙarƙashin, baka gani wani minister ko wani MP ko wani babba ko wani sarki ya zo kasa wurin ya yi wawanci. Kuna gani? Ya yi wahala ka ga wasu wawaye ake turowa. Amma baka samu wani Minister of Interior ko wani Member of Parliament ko wani wane ne ya zo ya mi. Shi yasa in za a aika ma wani a mai wawanci, a mai shirme, sha a duba wawayen gari. Amma ka duba masu cikin kasan gaba ɗaya, masu daraja, wanda Allah ya mutunta, masu girma, masu mutunci, ka duba in commenting 2000 ne, baka samun MP ko guda ciki. To ya MP bai zuwa? Tun da shi MP ya shi bai zuwa. Sha sufaha'u. Sufaha'u. Sannan akwai waɗansu kuma ba ma MP ba ne, wani ne dan wani gidan wani, kun duba tun da ake wawanci baka samun shi ciki. Lafiya, saboda gidan da ya fito da tarbiyyar da ake mai. Wani dan wani, unguwa wani, kuma shi akwai wanda tun da ake wawanci kan Facebook kun ga, wallahi yaran gidan baka gansu ciki.
Kwarai.
Kun fahimce ni ko?
Na'am.
Akwai zaka je Accra, akwai wani gidaje suna cikin kasan, cikin garin Accra, misali Shukura, misali Nima, misali wane ne. Kaga duk shirmin da ake yin ga duka, kowanne shirme za a yi, baka samu yaron gidan ko guda ciki. Sannan akwai waɗanda su Allah ya jarabce su ba shegantakan da ba su ciki.
Wallahi.
To ire-iren wanga mutanen nan su aka turo ma manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba tarbiyya, ba kunya, ba su da hasara sam. Akwai wani yaron fa yana son yayi, amma ya duba consequences nan, baban shi, man shi, gidansu ko wani ko ba ruwan shi. Ba me?
Ba ruwan shi.
Ba ruwan shi. Ko ina ne. Kai in an yi wani abu ma, shi a kira shi cewa ne zo ka duba fa ga abu fada, don an san shi zai yi me? Shi zai yi wawanci. To ire-iren wanga aka tara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Suka yi ma manzo Allah wawanci. Ku ji abin da suka yi ma manzo Allah. Suka yi sahu guda biyu. Aka cika duwatsu cikin kwanduna. Manzo Allah, Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka suke ma manzo Allah jifa, haka suke jifa manzo Allah. Kuma da za su jifi manzo Allah, kafan shi ake jifa. Ba dusi guda ba, ba biyu fa. Ba dusi 100 ko 200 fa. Dusi wurin 1000. Haka ake jifa manzo Allah da shi. Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Haka ake jifa manzo Allah. Ana jifa Annabi Muhammad. Ana jifa manzo Allah. Zaid bin Muhammad na tarewa. Shi ma aka fasa mai kai, aka yi kaza. Kai bayan Allah, kan manzo Allah ya bar wurin, jikin shi duka ya jini. Jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya me?
sallallahu Ya yi jini.
Ya yi jini. Manzo Allah ya yi jina jina. Haka manzo Allah ke tafiya. Ku bari in tafi, suka ce baka tafiya. Ba inda me zaka. An manyan sun ki karɓan da'awa. An ki bar kuma ya yi ma mutanen gari da'awa. Ya tafi kuma suka ce baka tafiya. Kun ga da mushrikai ke operate. Haka ke ta jifa Annabi Muhammad. Suna zagi, suna kuwa, suna jefa duwatsu, suna mai wo, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza, sannan masu jifan dutse kuma suna jifa. Haka suka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kan shi ne, wuyan shi ne, jikin shi ne, kafan manzo Allah in ka duba ba fari she jini zalla kake gani. Annabi Muhammad da shi da Zaid, da Zaid in suna jifa dutsen, shi Zaid ya je yana tarewa, shi ma Zaid suka faffasa mai kanshi. Haka manzo Allah, duk da shi manzo Allah na fama ya bar kasan Ta'if, yana tafiya suna jifan shi, yana tafiya suna jifan shi, har manzo Allah ya fita bayan gari. Da manzo Allah ya fita bayan gari, shi ya samu wani gona. Ku sha mamakin Allah. Gonan nan da manzo Allah ya shiga cikin nan, gonan Qurayshawa ne. Gonan wane ne? Gonan Qurayshawa ne.
Gonan Utba ne da Shaiba. Utba da Shaiban ga suna daga cikin manya-manyan 'yan adawan manzon Allah. Gonan da manzon Allah ya shiga cikin kuma ya je zauna ciki, gonan wane ne? Gonan Utba ne da wa? Da Shaiba. Amma ku sha mamakin Allah, da Utba da Shaiba suka ga manzon Allah zuwa, da yanda aka jifi manzon Allah, da yanda jikinsa ya yi jini, da wulakancin da aka manzon Allah, shin da jikin Utba da Shaiba ya sanyi. Jikinsu ya yi sanyi, suka tausaya da manzon Allah, suka ce, kai, wani irin al'amari ke ga? Shi sa da manzon Allah ya shigo cikin gonan, manzon Allah ya samu wuri ƙarƙashin itacen mai inabi, manzon Allah ya zauna. Lokacin dusin ya yi sanyi, masu jefa dusin sun gaji sun koma. Manzon Allah ya samu ƙarƙashin itacen ya zauna. Utba da Shaiba ibn Rabi'a ko kuma ibn Rabi'a suna wurin. Kafirai fa, mushrikai, suna da wani yaro sunan shi Addas. Sunan shi mai? Addas. Manzo Allah ya shiga cikin wanga gonan, ya samu wuri, manzo Allah ya zauna. Manzo Allah na cikin bakin ciki, yana cikin damuwa, har manzo Allah na tambayan kanshi, me ke faruwa ne? Kuma ni da ku mun sani, bai yiwuwa a ce manzo Allah bai da usulubin da'awa. Manzo Allah na mamaki, lafiya, lafiya. Da manzo Allah ya samu ya huta, malam shi ya daga hannun shi sama. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ya ce, Allahumma ilaika ashku da'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas. Ya arhamar rahimin, anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi, ila man takiluni? Ila abdin yatajahhamuni am ila aduwwin mallaktahu amri? In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali.
Allahu akbar.
Walakinna afiyataka awsa' li. A'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi amru ad-dunya wal akhirah min an tunzila bi ghadabak aw yahilla alayya sakhatuk. Laka al-utba hatta tarda, wala hawla wala quwwata illa billah. Manzo Allah ya ce, ya Allah, raunina da rashin karfina, ban kai kara zuwa ga kowa shi wurinka. Ba wanda yayi, ba wanda yayi isa in je in ce amin, in ji a'a, ilaika ashku da'fa quwwati. Sannan duk dabara da ya kanancin dabara da ba duka wurinka yake. Wurinka zan kai ya Allah, ba na kai shi wurin kowa. Hawani ala nas, duka ya Allah wurinka ne. Inda mutane suke wulaƙanta ni, suna cin mutunci na, suna min izgili. Wai wani sha ce kamar, ai ga abin da ya sake maka. Akwai wanda ya taba kira, wallahi malam, wallahi, wallahi malam, ni abin da ke damuna ne, in kana wa'azin nan sha na zagin Sheikh Taufik. Shi yasa ya manan shi wato bari. Wato me kenan? A bari. A bari kenan. Ya za bari? Ai shi bai bari ba har ya mutu. Kuma wanga zagin ga da ake yin fa, tun da ake zagin ga fa, hanci na bai koma keya na ba.
Sam. Kwarai.
Kunni na bai zo wurin baki na ba. Ko?
Na'am.
Ban tashi na kasa samun iska ba. Sannan ni ku ban kawo kara wurin ku ba. Ko dai na taɓa cewa don Allah ku taimake ni, ana zagin babana? To ban kawo kara ba, what is your problem? Damn it. Damn you, what is your problem? Problem ne shine za maka dabara ka bar wa'azi.
Kwarai.
Wallahi, wani ma ya ce wallahi, wallahi, ni batun Sheikh Tawfik karya. Wani ma ya taba kira na daga America, wallahi batun Sheikh Tawfik, kuma na san karya yake yi. Wallahi ba wani batun Sheikh Tawfik ke damun shi. Yana raye ma ka san wani mutunci shi ka sani.
Shi ga wallahi ni batun Sheikh Tawfik. Yanzu Sheikh Tawfik ya taso cikin kabari ya ce maka yana wani abu na damun shi ne. In ka gana maka haka ba komai ba ne fa. Me shi na so ya maka dabara ne. Batun tauhidin na me? A bari. Shi yasa ku bar kirana kuna ce min wani batun Sheikh Tawfik. Bai aiki sam.
Sam.
Bai me?
Aiki.
Bai aiki. Aikin da zai yi shine duk wanda ya ci mutuncinsa ko ya mai kazafi ko ya zage shi, ranar tashin alkiyama gashi ga Sheikh da samu lada ne.
Na'am.
Amma wani batun wallahi Ustaz, karya ne, karya ne. Ku bar muna wannan dabaran nan. Nan bana mu yafi ƙarfin naku.
Kwarai.
Ba zan san wannan dabara. Annabi Muhammad ya ce to yanzu wai yanzu ga manzo Allah an zage shi. Da Allah da manzo Allah da Sheikh Tawfik wa yafi wani daraja? Bai yi ma auna.
Kwarai.
To ga wanda ya fi manzo Allah, ga wanda ya fi Sheikh Tawfik daraja, ba aunawa ma duniya da lahira an ci mutuncinsa saboda cin mutuncin manzo Allah shebar wazi. Ku bar damun mu don Allah, ku bar muna fama, ku wai masoya kuna jan kafa mu ta baya, kuna muna ƙananan magana da bai da amfani. Masu magana ina daraja su, to wanga na muku kadan kadan kenan. Ban son irin wannan shirmin nan. Ban son shi sam, ban son shi, ban son shi. In ka ga ina yi, in ya maka ka jin, bai maka ba, ja jiki ka bani wuri.
Kawai, wallahi.
Ni da babana duka ba mu kawo complain gidanku ba.
Samma.
Kuma da ikon Allah ba mu kawo complain wurinku.
Insha Allah.
Wallahi ni tun da nike, tun da na fara wa'azin ga, ba wanda na taba zuwa kofan shi ko na calling shi nace wallahi zagin ya min yawa. Ni na saba ma. Na tashi da safe ina neman waye zage ni.
Allahu Akbar.
To abin da yasa nake wanga magana ba don kaina ba. Ga wanda ya fi mu duniya da lahira.
Kwarai.
Ga masoyin Allah wanda Allah ma bai, Allah bai kiran shi Muhammadu. She ya ce mai, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, قم الليل إلا قليلا.
Allahu
يا أيها النبي، حسبك الله، حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Na'am. Allahu Akbar.
Wanga manzo Allah fa. Amma an ci mutuncinsa, an zage shi. Don Allah, an iya cikin al'umma manzo Allah kwatanta darajar manzo Allah da na wani? To an zage shi ma bai sa an bar da'awa ba, balantana a zagi wani. In baka sani ba to ka sani, amma in ka sani to bayan Allah ba mu son da gangan. Ba mu son da gangan. Tunda ni ban kira ka telefon na kawo maka complain ba. Ko?
Na'am.
Sannan ko baka gani na zo ne na yi ban tausayi na ce, "Wai Allah, ya zan yi?" Ina dariya na, ina ci abinci, ina kwana, ina tashi.
Kwarai.
In dai kai kana da problem, ka je naka ne, ka solve abinka. Kuma wallahi irin wanda ya zo wani batun wani babanka, wani batun kariya ne. Ni ke gaya muku, ni na sani. Balle irin wanda zai fara magana, "Wallahi malam ina son batunka, malam ina sauraron ka," to zai maka iya shege kenan. In ka ga wani ya fara maka haka zai me? Zai iya shege kenan. To ni na riga na dago, ku bar wannan old timing, old timing abi, ku bar min shegantakan nan, ba na so. Ga wanda ya fi mu daraja duniya da lahira ya me? An zage shi. أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أو إلى عدو ملكته أمري؟ Manzo Allah na wanga addu'a. Yace, "إن لم يكن بك علي غضب." Yace, "Ya Allah," nan ga yafi muhimmanci ba. Manzo Allah ya ce, "Ya Allah, in dai duk abin da ya faru da ni ga baka yi hushi da ni ba, فلا أبالي, to wallahi ba ruwana da abin da ka mini."
Allahu Akbar.
Ta yanzu da ana zagi na, ana ci mutunci na, Allah bai hushi da ni ba, akwai problem. Kuma da ake zagi nan ya taba babanki ko ya taba babanka ko ya taba manka?
Samma.
Babana ne ko? Gidana ne. To ga manzo Allah na cewa duk abin da ya same shi ga, in dai Allah bai hushi da shi ba, ya ce manzo Allah ni ba ruwana da abin da ma suka mini. Anya auna mutuncin wani da na manzo Allah? Manzo Allah yayi addu'a, yayi addu'a har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai la haula wala quwwata illa billah.
Sallallahu alaihi wasallam
Kai, ya subhanallah. Da manzo Allah ya kare addu'an ga yana zaune, yayi taushi. Manzo Allah ya yi me? Yayi taushi. Shi Utuba da Rabi'a suka ce, Addas, Suka ce Addas. So shi Addas nan ko ba nasari ne, Christian ne. Shi suka ce Addas zo. Da Addas ya zo, shi suka ba shi dabino. Astaghfirullah, suka ba shi inabi. Mala irin manya-manya masu dariyan nan. Ga suna an shirya su lafiyayyun inabi. Suka ce ga wani mutum ƙarƙashin itacen dabinon gonan mun ga yana zaune. Ba su gaya mai wane ne ba, ya sunan shi, duka su faɗi ba. Suka ce kai dai kai mai dabinon kurun ka bashi, kai mai inabin kurun ka bashi ka juyo. Shi Addas ya je. Da Addas ya kai, shi ya mika da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama inabin.
sallallahu alaihi
Ya ce wayansu suka ce in kawo maka. Don Addas ya zo suke ga manzo Allah ya gaji, ya jiji ciwo, jikinsa duka ya yi me? Ya yi jini. Da manzo Allah ya karɓi, ya gyaggyara, shi manzo Allah ya fidda guda mai lafiya zai sa baki. Shi manzo Allah ya ce bismillah, sannan ya saka baki. Da manzo Allah ya ce bismillah, ya jefa inabin bakinsa. Shi Addas ya ce kai, shi mamaki ya lulluɓe Addas. Bismillah, bismillah. Shi manzo Allah ya ce bismillah. Shi ce wallahi inna hadha al-kalam ma yaquluhu ahlu hadhihi al-bilad. Yace wallahi kaga bismillah ga, tunda na zo karkaran Larabawan ga, ƙasar Larabawan ga, ba wanda ke cewa bismillah. Ban taba ba tunda na kai nan na yi nake rayuwa na nan ga, ban taba jin wani ya ce bismillah ba. Wanga maguzawa ne, ban taba ji ba sai yau. Bi ma'ana da ma sai da ya ji Hubal, Lata, Uzza. Bismillah da sunan Allah. She Annabi Muhammad ya ce ya kake mamaki na? Min ayyil biladi anta, ya sunanka? Ya ce sunana Addas. Manzo Allah ya ce min ayyil biladi anta ya Addas? To in ka ce mutanen garin gaba su irin wanga maganan, kai na ka fito? Shi manzo Allah ya ce sannan zan tambaye ka, wa ma dinuka? Kan wani addini kake? Domin ka yadda ka faɗin nan kaman ka fidda kanka cikin su. To kai daga ina ne? Shi ya ce ana rajulun nasrani. Ya ce ni Christian ne. Wa ana min ahli Nainawa. Ka tambaye addini na, ni Christian ne. Wa ana min ahli Nainawa, ni kuma na fito wani gari, sunan garin na Nainawa. Shi manzo Allah ya ce Nainawa min qaryati ar-rajul salih Yunus ibn Matta.
Allahu
Manzo Allah ya ce Nainawa, kai dan Nainawa ne? Ya ce ƙwarai. Manzo Allah ya ce gari ne na wani mutumin kirki. Addas ya ce wa kenan? Ya ce Yunus ibn Matta. Shi Addas ya ce ya kake ta ban mamaki haka ne?
Allah.
Wa ma yudrika ma Yunus ibn Matta? Ya ce kai wa ya gaya maka, wa ya baka, ina ka ji sunan Yunus ibn Matta? Addas ya ce ina ka taba jin sunan Yunus, ina ka ji sunan Yunus ibn Matta? Domin ba wanda ya san shi nan. Shi manzo Allah ya ce ina na ji sunan shi? Zaka akhi kana nabiyyan wa ana nabi.
Allahu Akbar.
Ya ce Yunus ibn Matta akhi dan wana ne, ba annabi ne, ni kuma ba annabi ne.
Allahu Akbar.
Malam, da manzo Allah ya ce ma Addas shi ba annabi ne, Yunus ibn Matta, ni kuma ba annabi ne. Malam, shi Addas daga inda yake she tuma ya tsalle sai a gaban manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da sai a gaban manzo Allah, she kama kan manzo Allah daga nan, ya kiss goshin manzo Allah, ya kama hannun manzo Allah, yana kiss hannayen har kafa manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah na lafiya. Da Yunus ibn Matta ke wanga abin, Addas ke wanga al'amarin, she Utba da Shaiba ko suna nisa. She Utba ya ce ma Shaiba, ya ce ka gani yaron da ka aike shi yanzu yanzu nan, kaga ya lalata yaro yanzu yanzu, ya bata yaron nan, ya rikitar da yaron nan, duba abin da yaron nan ke yi. Malam, daga nisa she Utba ya yi sawa, Addas! She ko ya zo, ce lafiya?
Mu aike ka ka bashi inabi, kana ta wani sumbata, kana ta wasu abubuwa, lafiya lafiya, me ya gama ka? Na kasi na ka san shi. Shi ce ya subhanallah. Shi ce masu gidana, na son ku gane mutumin da kuka ce kai mai inabin nan, yanzu hakan na son ku gane duniya ba mutum mai alkhairi da ya kai shi.
Allahu Akbar.
Sallallahu alaihi
Ya fi kowa. Ba wanda Allah ke so duniya da lahira yanzu haka muna zaune duniyan ga tun daga Ta'if, Makka, duniya ba irin wannan mutumin na fa. Ya ce musu ba ku san shi ba, ba irin shi fa, ya fi kowa alkhairi. She Utba ya ce kai kai, wa ga muka fi kowa alheri? Shi ce ba annabi ne, manzo ne, ya san ma Yunus ibn Matta. Suka ce da su bari, bar wannan maganan, kai Christian ne ko? Ya ce eh. Sai suka ce addinin ka yafi nashi, kai Christianity kan nan yafi me? Yafi nashi. Shi ce ina gabanin yanzu. Shi ce da manzon Allah, ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, gwada min ya zan shiga cikin addinin.
Allahu Akbar.
Shi manzo Allah ba shi kalmar shahada. Mutanen Taif ba su yi imani ba, ga Addas ya ne ya yi kalmar shahada.
Allahu Akbar.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya tashi yana tafiya. Annabi Muhammad cikin nanan hadisin na nashi da nanan shi tambayi manzo Allah, manzo Allah, tunda Allah ya aiko ka kai da'awa, ina son ka min bayani difficult time da ka fi samu cikin rayuwanka gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce ya Aisha, in dai kina son ki gane ranan da ya fi sanani cikin rayuwana, domin ta ce hal ata alayka yau kana ashadda alayka min yawmi Uhud, domin Uhud manzo Allah ya ji jiki. Sai ta ce akwai ranan da ya fi Uhud sanani a kanka. Manzo Allah ya ce akwai shi. Shi na nan sai ta ce wani rana ne? Ya ce zuwa na Ta'if. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya bar wannan gonan zashi, yana tafiya yana tafiya, shi manzo Allah ya kai wani wurin da ake ce ma Qarn ath-Tha'alib. Qarn ath-Tha'alib. Manzo Allah na kaiwa wurin nafa, Annabi Muhammad ya ce farafa'tu ra'si, she na daga kaina, she ga girgije na bina. Girgije, ai kun san, kun ga girgije sama yayi gaji mare, she girgije na bin manzo Allah. Manzo Allah ya ce da ya daga kai she ga girgije na bin shi. Shi manzo Allah ya daga kai ya ce she girgije ya zo ya rufe ni, yana sai kaina ya min kaman lema sama. Manzo Allah ya ce da na daga kaina fa nazartu, she na duba cikin girgije, fa idza Jibril, fa idza fiha Jibril. Manzo Allah ya ce da na daga she na ga Jibrilu cikin girgijen, fa idza fiha Jibril. Jibril. Yanzu mutanen Taif duka sun karyatar da manzo Allah fa, ga Jibril cikin girgijen. Fanadani, shi Jibril ya cire murya ya ce ya Muhammad, ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibril ya kira manzo Allah daga sama, ya ce na daga kai ina kallon Jibril. Fanadani, shi Jibril ya ce ya Muhammad, ya Nabi Allah, inna Allah qad sami'a qawla qaumika lak. Shi Jibril ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, inna Allah daga sama na bakwai, abubuwan da su Abdi ya Laili da Mas'ud da Habib da abin da aka maka duka baki ɗaya, Allah ya ce gaya maka ya ji duka. Wa ma raddu alaika, da irin raddin da suka maka. Kan wanzu Allah ya ce Jibril lafiya? Ya ce wa qad ba'atha ilayka malakal jibal, yanzu haka ya aiko maka da wani mala'ika. Shi mala'ikan nan duwatsun duniya, mountains duniya da Allah ya gama, hannun shi Allah ya sa.
Allahu Akbar.
Su Mountain Everest, Mountain Kilimanjaro, Mountain Cameroon, da su Afadjato, da su waye, duka suna hannun shi ne. Da su Jabal Uhud, da su wane ne, duk duwatsun duka suna ne hannun shi. Lita'murahu bima shi'ta fihim. Allah ya aiko mala'ikan ka mai umurni da abin da kake so game da mutanen Ta'if da Makka gaba ɗaya. Da manzo Allah ya da Jibril ya wanga magana. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Mutane su karyatar da kai, Jibril na magana da kai. Wani lokaci ba, akwai wani abin da Allah ke baka da yake baka confidence. Kyale masu karyata ka, ka duba wanda suka yi imani da kai. Ya kamata yan masu da'awa ku ta kula da wannan. Wallahi ana iya, ko da kowa ya bata maka rai ko kowa bai amince da kai ba, kana iya wani mutum guda kurum in ka tuna da shi hankalinka ya kwanta.
Allahu Akbar.
Kamar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ya mushrikai suka bata mai rai, in ya tuna da Khadija shi hankalin shi ya kwanta.
Kwarai.
Masoyiya. Ga soyayya ga imani.
Kwarai.
Ba abin da ke da daɗi masoyiyanka tana tare da kai. Wallahi, wallahi, masoyiyanka na tare da kai sau da kafa. A malam, shi ka ga kamar kowa ma ya tafi ba ruwanka. To wanga ba masoyiya, ga Khadija. Sannan ga Jibrilu. Na yi ma manzo Allah sallama. Ya ce, Allah ya ce in gaya maka ya ji duk abin da aka faɗi maka. Amma ya aiko ni ne in gaya maka yau ya aiko maka wani special mala'ika. Ana kiran shi Malakul Jibal, wanda ke tsaron duwatsun duniya. Manzo Allah zai haka, zai haka, fanadani malakul jibal. She mala'ikan da ke tsaron duwatsu ya ce, "Ya Muhammad," she kira manzo Allah. "Ya Rasulullah," she kira manzo Allah. She ya ce, "Ya Muhammad, inna Allah qad sami'a qawla qaumika lak." Shi ma wannan mala'ikan, she ya ce da manzo Allah, Allah ya ji abin da mutanenka suka gaya maka, da Makka da Madina, da Makka da Ta'if duka. Wa ana malakul jibal. Ni kuma da kake gani, ga manzo Allah na kallon shi, ya ce, "Ni ne mala'ikan da duwatsun duniya suke hannuna." Manzo Allah ya ce, "Lafiya?" Ya ce, "Ba'athani rabbuka ilaika. Ubangijinka ya aike ni wurinka." Da wanga kuri ya ishi manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko dai? Ba'athani rabbuka ilaika. Allah ya ce, yanzu haka kaga sauko da na yi ga, musamman na sauko saboda kai ne kurum. An aike ni ne wurinka. Manzo Allah ya ce, "Lafiya?" Ya ce, "Lita'murani bi amrika. Allah ya ce in zo wurinka, umurninka in zantar. Duk abin da kake so in yi. Da fama shi'ta, da abin da kake so, ganin damanka." Ya ce, saukowa nan ga ganin damanka ne. In shi'ta an utbika alaihimul akhshabaini. Domin maluma sun ce tsakanin Ta'if da Makka akwai manyan duwatsu. Sannan yanzu haka duk wanda ya tafiya daga Makka zuwa Ta'if, kun ga duwatsun nan ko? Ban sani ko Malam Latif kun taɓa zuwa Ta'if. Kana ga duwatsun ne. Sanannen dutse ne garin. Sanannen girman duwatsun daga Makka zuwa Ta'if, ko Ta'if zuwa Makka, ko Ta'if da kanshi. Shi yasa ake ce musu Akhshabain. Ya ce, in shi'ta, daga cikin ganin daman zan baka, kamar yana ba manzo Allah tip, yana tip manzo Allah. Ya ce, zan tipin ka wani abu, abin da zai fi kama da su sosai. Yanzu Makka sun kiya ko? Sun cutar da kai. Ka kuma zo Ta'if sun cutar da kai. To da in kana so, kamar yana ce da manzo Allah, cikin abin da kake so, da yanzu haka in ka ce buga dutsen ga nan, in tada dutsen ga nan, in tada dutsen ga nan, rusa shi kansu, na yayi. Ce sauki ne. To yanzu kai wani ya cuce ka, shi mala'ika ya ce ya yi maka wanga abin.
Sauki.
Ka san da kamar ni haka daban da hankurin gada ba kyau. Ko? Akwai wanda kuma suka fi ni rashin hankuri cikinku. Za a ce, o mala'ika ya zo ya ce maka, ka yi wa'azi ka kare, wani ya maka wani abu. Shi mala'ika ya zagayo ya ce, Allah ya aiko ni, ya za yi da wani? Ka san da ba kyau. Da kan gari ya waye ba a gane shi.
Samma.
Ko? Allahu akbar.
Allahu akbar.
Irin wanga mala'ikun an aiko su. An aiko wani wurin Annabi Nuhu. Ko?
Na'am.
Annabi Nuhu ya gwada abin da yake so. Nuhu. Da Nuhu ya gaji, da Annabi Nuhu ya gaji, aka yi wulakanci, aka yi zagi, aka ci mutuncinsa, ya gaji. Ya gaji. Sai ya ce, رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Allahu Akbar.
Annabi Nuhu, har Allah ya ce masa, Nuhu, na ji addu'an, magana kuma ya kare. Har Allah ya ce, ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allahu Akbar.
Annabi Musa shi da ya abin yayi ya ki ya yayi yayi suka kiya, ya ce, ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا. ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا. ربنا ليضلوا عن سبيلك. ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Allahu Akbar.
Da Karuna ya yi rashin kunya, ya nemi ya tujara Annabi Musa. Annabi Musa ya ce, ya Rabbi, ya Allah, na a hada shi da hadiyan kasa. Nan da nan aka gama da shi. Ko ba ka? Annabi Shu'aibu shi ma haka nan ya yi addu'a, Allah ya ce fita. Annabi Lutu shi ma ya yi haka nan, Allah ya ce fita. Kai, Annabi Lutu ma da mala'ikun suka ce, إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
Allahu Akbar.
Da mala'ikun yake faman tsare mutuncin mala'iku, she mala'ika gaba ya ce, ai yanzu tsare mutuncin bari, mu muka zo mu tsare mutuncinka. Ya ce, a ku ba bakina. Ya ce, mu bakinka ne, amma rusulu rabbika, mun ga ‘yan aike ne na Ubangijinka. Kai, akwai ruwayan da ya ce, na gaba ya ce, ni ne Jibrilu, ga Mika'il, ga wani, an aiko mu ne. Ce, Allah ya ce mu gaya maka, فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك. Ku tafi, ku yi tafiya, ku yi tafiyan dare, ku yi kaza, kar wani ya juya. Amma muna son ka gane matanka ta juya, domin ‘yar iska ce tsinanna. Kana da'awa mata tana kan wani abu daban. Kamar da na ce muku, tana bayanka jin daɗi ne, haka kuma ba tare da kai musiba ne. Irin matan Annabi Lutu da matan Annabi Nuhu, to kar Allah ya jarabci wani mai da'awa da irin ga matan.
Amin.
To, shi Allah ya ce a gaya ma Annabi Lutu ga abin da zai same su, ga abin da zai same su. Sannan, amma inna maw'idahum as-subh. Kama Annabi Lutu na tambaya ne, ya ce, to yaushe da ku musu azaba? Shi aka ce asuba. Wai cikin tafsirin waɗansu maluma sun yi bayana cewa da suka ce asuban, Annabi Lutu fa, she ya ce da mala'ikun, "Ah, to ba ku yanzu. Yanzu fa?" Shi suka ce, inna maw'idahum as-subh, asuba ne. Alaysa as-subhu biqarib? Ai bi ma'ana as-subhu qarib. Mun gane ko? Bi ma'ana as-subhu qarib. Kamar da Allah ya ce kama, waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Ai bi ma'ana isbiru. Mun gane ko? Alaysa as-subhu biqarib? Ai bi ma'ana as-subhu qarib. No, Lutu ya hankuri. Asuba ya kai yanzu yanzu. Kaga yanzu annabawan suna fara, suna Allah Allah ne a yi azaban. To ga manzo Allah mu ji shi fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai mun ji na kowa. To mu ji na manzo Allah. Shi manzo Allah ya ce, bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la yushriku bihi shay'a.
Allahu Akbar.
Wani ruwaya ya ce da aka ce manzo Allah, In shi'ta an utbiqa alaihimul akhshabain, in kana so, ba ni dama, ba ni umarni in daga wanga dusin, in daga wanga dusin, in kifa masu Abu Jahal da Umayya da Abdu Yalai, in rusa su kana kallo da idonka. Shi manzo Allah ya daga hannu ya ce, ya Rab, ya wa Allah, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya ce, ya Allah, ni ka musu azaba, duk da abin da suka minga ka musu azaba, ya Allah ka shiryar da su, fa innahum la ya'lamun, ba su sani ba ne, inda sun sani da abin da suka minga da ba su min ba.
Allahu Akbar.
Wata riwayan ta ce shi manzo Allah ya ce da mala'ikan, bal arju, duk da abin da suka minga, ina ƙauna, ina addu'a, ina roƙon Ubangiji, ina hope an yukhrij Allahu min aslabihim, Allah ya fitar, in ma su ba su yi imani ba, su su rayu su hayyafa, yaran nan Ubangiji Allah ya fidda su, su mushrikai, yaran masu tauhidi.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Allahu Akbar.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Shi manzo Allah ya doki hanya kurun yana tafiya. Jibrilu yayi sama, mala'ikan kuma yayi sama, Ubangiji Allah ya bar su. Manzo Allah na tafiya cikin dare, shi dare yayi. Da dare yayi, Annabi Muhammad sai ya tashi tsakiyar dare fa yana tafiya da dare, ya samu ya huta.
sallallahu alaihi wasallam
Da dare manzo Allah ya alwala, ya tashi ya fara sallan dare cikin daji. Manzo Allah ya fara sallan dare, yayi kabbara, yayi kabbara, yayi basmala. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Kuma karatu irin na manzo Allah, ba wan ba.
Kwarai.
Ba irin wanga ba, ba irin ranke-ranke, irin na su manzo Allah. Kun san muryar manzon Allah, duk wani mai muryar da kuka san ya iya karatu yana da daɗi, to bai kama almajirin jikan tattaba kunnin na manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah na cikin karatu, malam, shi mai aljanu suka kewaye wurin, suka cika wurin. Manzon Allah na karatun nan yana qiyamul layl, aljanu suka kewaye shi. Da manzon Allah ya kare zai tashi, shi Allah ya ce, Muhammadu zauna, wasu sun ki imani, aljanu sun zo.
Allahu Akbar.
Allah ya ce da Annabi Muhammad, wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaru qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى، أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Allahu Akbar.
يا قومنا أجيبوا، يا قومنا أجيبوا داعي الله، أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Allahu Akbar.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز، فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Allahu Akbar.
Allah ce da manzo Allah, lokacin da kake sallan nan, to mun kau da waɗansu aljannu suna kewayen duniya ne, suka zo inda kake sallan nan. Yastami'una alquran. Manzo Allah na sallah suna saurara. Falamma qudiya, da manzo Allah ya gama, wallau ila qaumihim. Shi mai aljannu suka tashi fi za su wurin danginsu. Suna kaiwa, ina kuka fito? Suka ce ya qaumana, suka ce ya ku mutane mu, kuna zaune ne? Inna sami'na kitaba, mun ji wani littafi alkur'ani ba mu taba ji ba. Unzila min ba'di Musa. Ai kun san Injila, kun san Attaura? Suka ce eh. Yace to wanga bayan Attaura shi sauko. Musaddiqan lima bayna yadayhi. Wannan littafin da mu sun riga sun ji Attaura kuma sun ji Injila ko, suka ce wanga littafin yana gaskaka wanda ya sauko da tun farkon nan ne. Yahdi ila alhaq, tunda muka ji karatun bai shiryarwa zuwa ga ko ina shi gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, zuwa ga hanya kuma mikakkiya. Shi mutane suka ce me kuke nufi? Suka ce ba ku me kawo mu ba, ba ku me kawo wurin ku ba. Ya qaumana ajibu da'i Allah. Mu mun yi imani, mun zo mu ga muku kuma ku ansa kiran Allah.
Allahu Akbar.
Wa kenan? Suka ce Muhammadu na ce yana kira.
Sallallahu alaihi.
Yanzu da aka tashi shi aljannu fa ga su sun zo ana karɓan shahada ana komawa. Mutanen Ta'if sun ki musulunta, ga aljannu su ne sun musulunta. Sannan manzo Allah ya doki hanya, Allah ya farlanta masa rai, Ubangiji Allah ya warkar da shi da imanin wayansu. Ga Addas ya imani ko? Sannan ga Jibrilu da Malakul Jibal su yi magana da shi, ga aljannu kuma sun yi kalmar shahada.
Allahu Akbar.
Yanzu manzo Allah ya ji daɗi da ya kai shiga Makka, ya ce zan kuma komo. Ko na manzo Allah ya fitan, kun san labari ya riga kai gare su. Shi aka nemi a tare Annabi Muhammad. Tun da ka fita baka shigowa. Shi manzo Allah ya ce to tun da zan shiga dole in samu wani mai ƙarfi cikin Makka da zai taimaka min shigo. Manzo Allah ya aika wurin kowa, kowa ya kiya. Mushrikai na suna da alaka da manzo Allah, akwai dangantaka, suka kiya. Shi wani mutum guda kurun, sunan shi ne Al-Mut'im ibn Adi. Mushriki fa, mai bautan Lata da Uzza da Hubal. Da manzo Allah ya aika mai, ya ce na fita zan dawo, kun san ni ma dan gari ne, amma ka san mutanen ka sun kiya. Ya ce kai, ban rayi da kai, akidanka daban, akidana daban. Ni bautan Lata da Uzza da Hubal, kai kuma ka ce bauta Allah, kai manzo ne, amma Makka dai ba wanda ya sai hana ka shiga.
Allahu Akbar.
Me kake so? Manzo Allah ce abin da nake so ne kurum ka sare ne shiga. Shi Mut'im ibn Adi da gari ya waye, yana da yara mazaje lafiyayyu, an ce shida ko bakwai, ya bar suka riƙa wukake, suka sa kayan yaki, suka zo daidin bariyan Makka. Eh? Ana kallon mutum lafiya, ran shi ya bata malam, ya yi shirin yaki, in kai wasa ya dasa ka. Yana gaba, yaran na baya. Suka kai bariya, shek mushrikan na jira ba na mutum zashi. Da fitan shi ya je bakin bariya ya saya, ya ce Muhammad, manzo Allah ya ce zo. Shi manzo Allah ya ce sai ya saka. Shi manzo Allah sai ya saka. Mut'im na gaba, yaran suka ke, ya ce to mu shiga. Haka ake tafi, kana jin fakam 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 fakam. Da aka kai shi Mut'im ya ce to Abu Jahal, Umayya, Walid, kun ga yanzu Muhammadu shigon shi makanga yana cikin sarona, duk ko gashin shi yayi ciwo, to ni da ku za mu yi yaki.
Allahu Akbar.
Ni ne shi, shi ne ni.
Dole.
Ya je manzo Allah ya tawafi, yayi sallah sallah, mushriki na tsoron shi. Kaga da Allah ke shi. Da aka kare haka, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Bayan da aka yi hijira, aka je Madina, aka yi yaƙin Badar, manzo Allah ya kama kafirai 70. Yanzu ana fama ya za a yi mutane 70 ga a ba manzo Allah hankuri ya sako su.
Da manzo Allah ya kama su, shi manzo Allah ya duba su ya ce, "Law kana al-Mut'im ibn Adi hayya." Manzo Allah ya ce, wallahi da Mut'im ibn Adi na raye, duk da cewa mushriki ne. Thumma kallamani fi ha'ula'i natna. Wanga prisonerori kazaman ga, Mut'im bin Adi ya aiko ya ce min kamar Muhammad, don Allah a sako min prisonerin nan, ya ce la taraktuhum, da na sake su duka na bashi.
Allahu Akbar.
Saboda manzo Allah bai mantawa da mutunci. Manzo Allah ya shigo. To wanga shine zuwan manzo Allah kasan Ta'if, wanda yake ni da ku mun san akwai darussa masu yawa ciki, shine yafiya. Shi yasa muna roƙon Allah, duk sanda aka muna, Allah ka ba mu ikon yafiya. Ka ji duban inda ka ci mai mutunci. Amma manzo Allah ya ce, "Allahumma hdi qaum fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, kai ne Allah, ka nuna muna gaskiya, ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya, ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kai ne Allah, muna roƙonka, kada ka gwamutsa muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
يا الله يا رحمن يا رحيم.
آمين.
يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق.
آمين.
وارفع درجته في العليين.
آمين.
اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك.
آمين. آمين. آمين.
اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم.
آمين.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.